Tahir kuwa sai da ya tabbatar su Fatima sun yi bacci kannan ya shiga bedroom ɗin Inna Rabi ya gurji abarsa bayan ya ɗaure mata baki kar ta tona masa asiri. Sai da ya gama duk abin da zai kannan macijin kunnensa ya fito ya sauka da shi gaban Inna Rabi ya lashe sa tas kannan ya koma kunnensa. Inna Rabi kuwa suma ta saboda ta gama sakankancewa lokacin mutuwarta ne. Tahir kuwa sai da ya yi wanka kannan ya zuba mata ruwan sanyi ya bar ɗakin. Inna Rabi kuwa gaba ɗaya ta gama tsorata da Tahir. Ashe abin nasa ya wuce tunaninta. Wanka ta ta lallaɓa zuwa ɗakin Inna Talatu, sai dai tana fitowa ta gan shi kwance kan kujera yana waya. Dole ta yi kicin ta ɗauko ruwa ta koma. Ɓangaren Hajara kuwa ta kammala idda, sai shirye-shiryen biki suke yi. Hajiya Turai ta gayyato manya-manyan ƙawayenta, an fitar da anko za a buga capacity. Yau ta kama ranar dinner, sai shirye-shiryen tafiya suke. Sun yi wani mugun ɗinki, duk surar jikinsu a waje har amarya Hajara. Ƙarfe 9 na dare suka isa babban hotel ɗin da za a yi dinner. Amarya da ango an cashe, 'yan mata samari an ci uwar sabada. Ba a watse ba sai ƙarfe 4 na dare. Washe gari aka ɗaura aure a masallaci. Ranar ma sai da suka yi fati, daga can ango da amarya suka wuce gidansu. Ɓangaren su Samha kuwa bayan sun isa gidansu Sumi ciki suka shiga. Bayan sun gaisa da Umma take tambayar Amar ƙarfin jikinsa, ya ce da sauƙi. Sumi ta ce, "Umma, wai ashe matar sheɗan ce matar daɗin Amar?" Zaro idanu Umma ta yi, bata san lokacin da ta tashi zaune ba, tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, wai da gaske kike ko da wasa?" Sumi ta ce, "Wallahi Umma da gaske ne, ga Samha nan ai." Amar ganin tashin hankali a fuskar Umma ya ce, "Umma, kin santa ne?" Kallonsa ta yi kannan ta ce, "Sosai ko, ni ce zan ba da labarin wace ce Saratu matar sheɗan. Kafira mara imani, matsafiya wacce babu Allah a ranta, babu abin da take tsoro. Ina mai tabbatar muku wallahi sai ta gwada kashe wannan malamin da ya baka magani, sai dai idan ya fi ƙarfinta." Sama ta ce, "Umma, ina kika san wannan kafiran? Ba mu labari." Umma ta ce, "Hajiya Sara ai ƙanwar mahaifin Sumayya ce, ubansu ɗaya da ita, 'yan Maiduguri ne, amma can ciki wani daji da suke rayuwa ba su da wadatar ilimi. Mafi yawancinsu duk kafirai ne, sun fi yadda da tsafi da bautan itace ko manyan duwatsu. Mahaifiyar Hajiya Sara kafira ce, shi sa Sara ta ɗauko addinin uwarta. Kakan Sumayya kuwa musulmi ne shi da matarsa guda, suna shigowa cikin gari neman ilimi su koma daji. Da ƙyar ya samu Sara ta musulunta bayan mutuwar uwarta, amma ba ta zama gida sai yawace-yawace. Kannan ta ɗauko halin uwarta na tsafi. Lokacin da ubansu ya gano halin da take ciki, babu yadda bai yi da ita ba ta daina, amma ta ƙi. Daga ƙarshe guduwa ta yi zuwa wani ƙauye da ke gaban dajinsu. A wannan ƙauyen tsafi ya yanke saƙa, duk ƙaramin yaro ya iya tsafin kashe mutum, a gurin shi ya fi komai sauƙi in dai buƙatarsa za ta biya. A can ta haɗu da wani matashi wanda kaf ƙauyensu babu wanda ya kai sa iya tsafi da mugunta. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ana kiran wannan matashi da Sanda saboda soyayyar da yake wa Sara babu kalar tsafin da bai koya mata ba. Tare suka kwana a gidansu, babu abin da ba su aikata, ya mai da ita matarsa. Ana haka wata rana suka shiga cikin gari suna watayawa, suka haɗu da wani Alhaji ɗan siyasa, ya kai su ɗaya daga cikin gidajensu suna mai aiki. Daga nan zaman birni ya yi musu daɗi, suka daina zuwa daji. A haka ya zo da su garin Sokoto, ya fara harkar siyasa suna taimaka mishi. Da mahaifin Sumayya ya ganta a kasuwa, ya bibiye ta har ya gano inda suke zaune, ya sanar da mahaifinsu. Da kansa ya zo suka koma gida, amma fir ta ƙi yadda. Haka ya koma akan zai dawo ko da ƙarfin tsiya sai ya koma da ita. Ganin zai kawo mata cikas ta kashe shi ta hanyar tsafi. Tun daga lokacin baban Sumayya bai ƙara zuwa garinsu ba saboda mahaifiyarsa ta jima da rasuwa. Sara kuwa suka ci gaba da aikata mugun abinsu har ta samu cikin Jannat. Bayan ta haife ta, sanda ya buƙaci su yi aure, har ta amince, daga baya ta sauya saboda ganin mahaifin Aman da ta yi a layin unguwarsu zai fita. Tun da ta gansa ta ji babu wanda take muradin aure sama da shi. Nan da nan ta shiga bincike gidansu da na iyayensa, da kuma ta samu bata zame ko ina ba sai gidan iyayensa. Cikin shiga ban tausayi ta je tana neman aikin shara da wanke-wanke. Hajiya akwai tausayi ta ɗauke ta aiki. Ta dawo ta sanar da Sanda ta samo aiki gidan wasu masu kuɗi, saboda haka so take daga haka ta auri Alhaji Abdullahi, daga baya sai su kashe shi su kwashe mai dukiya sannan su yi aure.
Sanda bai yadda ba, amma da ta kafe ta yi mai daɗin baki ya amince, suka tsara komai. Tun lokacin ta koma gida da zama tana aiki, sai dai ta zo gurin Sanda ya biya buƙatarsa ta koma. A haka har ta samu damar mata Alhaji Abdullahi ba ta da lafiya, aka ce ta je can ta zauna ta taya ta aiki. Ran da ya shiga gidan ta soma aikata mugun nufinta akan matar gidan. Abu kamar wasa sai da maganar aure kawai ta taso, babu yadda mahaifiyarsa ba ta yi ba akan ba zai aure ta ba. Daga ƙarshe kashe ta suka yi. Ba ita kaɗai ba, duk wanda ya nuna baya son auren sai dai su kawar da shi. Daga baya suka haɗu da matan Alhaji Abdullahi suka kashe ta saboda baƙin zuciya. Ƙanwarta ta faɗi, tare aka yi jana'izarsu. Nan fa Hajiya Sara ta ci gaba da tsula tsiyarta. Bayan shekara ɗaya Sanda ya same ta akan lokaci ya da za su kashe Alhaji su cika burinsu, amma ta ce bata san zancen ba, ita babu wanda take so idan ba Alhaji ba. Da ta ga Sanda zai bata matsala, ta yaudare sa ta kashe sa. Wannan shine tarihin Hajiya Sara, wacce ake kira da matar Shaiɗan saboda mugun halinta. Ashe mahaifinka ne ta aura. Allah ya kawo ƙarshen ta, suka amsa da amin. Kowa zuciyar shi cike da mamakin mugun hali irin na Hajiya Sara, ashe ko addini ba ta da shi. Sun jima sosai a gidan kafin suka dawo gida. Bakin gate suka tarar da Hajiya Sara tana takawa har ta zo inda suke, kannan ta saki dariya ta ce, "Ina taya ki murna, masakin mijinki ya tashi, sai dai ba zai jima ba zai koma inda ya fito." Murmushi Sama ta yi kannan ta ce, "Allah sarki matar Shaiɗan, zan ce ko maman Jannat ko ta Sanda ba da kanki a sare. Wallahi Amal ya fi ƙarfinki, ko Daddy da kike gani a hannunki yake, to ki sauya tunani dan ba zai jima a hannunki ba, kafirar banza kawai." Sara ta ce, "Jar uba, wani ɗan iska ne ya faɗa miki wannan sunan?" Dariya Sama ta yi kannan ta ce, "Uban ‘yarki ya gaya min, sakarar banza." Tana gama faɗin haka ta ja gilas ɗin mota suka shige ciki. Shi dai Amal ko kallon ta bai ba, dan idan ya ce zai yi magana kashe ta kawai zai yi a gurin. Hajiya Sara ta jima tsaye a gurin kafin ta ja ƙafa zuwa cikin motan gida, ta koma ta shiga bedroom. Kayan tsafinta ta ɗauko ta shiga bincike, amma banda Sanda babu wanda take gani. Tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. A fili ta ce, "Wai Sanda ba na kashe sa da hannuna ba, amma me yasa nake ganin haka? Ko da yake boka ya ce zai min maganin komai. Dan bana ƙaunar ka shi sa har ‘yarka na aika ta lahira, ku haɗu a can," ta faɗa tana wani zara idanu. Ta mayar da kayanta ta yi ta kwanta tana jiran zuwa gobe ta koma gurin boka ta ji halin da ake ciki. Ɓangaren Inna Talatu kuwa, da safe bayan Tahir ya fita, Inna Rabi take gaya mata abin da ya faru da ita jiya. Sai Inna Talatu ta saki fitsari ta ce, "Shi kenan, wallahi wannan shegen yaron kashe mu zai yi. Mun shiga uku." Inna Rabi ta ce, "Ki daina zancen mutuwa, mafita za mu nema. Kawai mu nemi hanyar guduwa daga gidan nan, idan ba haka ba wallahi komai zai iya faruwa da mu." Inna Talatu ta ce, "Ke ni fa kin san sai yanzu na tuna abin da idanuna suka gane min jiya? Wannan yarinyar Fatima da mahaifiyarta, wallahi a falon nan na gansu suna." Inna Rabi ta ce, "Me kika gani, Talatu?" Waige waige Inna Talatu ta shiga idan ba ta son a ji abin da za ta faɗi. Kannan ta ce, "Rabi, wannan ɗan iskan yaron wallahi ya ɗauko ruwan dafa kansa. Duk abin da yake mana idan aljanun da ya kawo gidan nan suka fara lallasa shi." Rabi ta ce, "Ban gane ba Talatu, wai kina nufin ba mutane ba ne?" Talatu ta ce, "Sosai kuwa, don jiya na fito ina ɗauke da ruwa na hango su tare da wasu mutane masu kofatan doki, sai da na saki fitsari. Ruwan da ban ɗauka ba kenan na koma ciki, wallahi da ƙyar na yi bacci saboda tsoro." Inna Rabi ta ce, "Jar uban nan, dole mu riƙa taku a gidan nan don wallahi muna cikin tsaka mai wuya." Inna Talatu ta ce, "Bari kawai, wannan shegen yaro ya yaudare mu, da yanzu ina can ƙauye ina shan daɗi na, Hajara na aiko min da manyan kuɗaɗe in ci kajina da balangu." Inna Rabi ta ce, "Ke ai kina da ƴar da ke baki kuɗi. Ni ban da ita sai ƴar kishiya da na tura birni aikatau. Shine yaron gidan ya fara soyayya da ita, ba ni da labari, sai zuwa aka yi neman aurenta. Kin ga daga nan ta manta da ni, hanyar da nake samun kuɗin ta ƙare. Ni kuwa na je wurin malam yi mata asiri, ita da yaron suka haukace, kowa ya huta. Shi ne fa na haɗu da wannan ɗan iskan yaron ya fara kashe min kuɗi. Abin ba a magana, daga ƙarshe na yadda muka yi aure. Kaf dangina babu wanda ya san da auren nan saboda a masallaci aka ɗaura shi. Na haɗa kayana ya zo ya ɗauke ni. Kin ga yanzu babu wanda ya san abin da ke faruwa da ni balle a fara nema na." Inna Talatu ta ce, "Ashe muna da bambanci, ni yawon karuwanci na saka 'yar kishiyata, har yanzu bata dawo ba tunda ta shiga birni yawon bariki da kuɗi.
Boka ya gaya min ta haukace. ‘'Yata Hajara kuwa ciyaman ɗin ƙauyenmu ta aura, ya tafi da ita Abuja, suna can suna jin daɗin su, ni ko ina cikin tsaka mai wuya. Inna Rabi ta ce, to Allah ya yafe mana, mu ma yanzu dai mu nemo hanyar da za mu bar gidan nan kafin bala'in da zai same sa ya afka mana. Babu inda za ku je sai kun fara girban abin da kuka shuka, munafukan banza. A tsorace suka waigo amma ba su ga kowa ba. Inna Rabi ta fashe da kuka ta ce, na shiga uku ni Rabi. Talatu ta ce, kin shiga uku ko dai mun shiga uku, wannan masifa da tas tas kake ji an ɗauke kowaccensu da mari. Kafin aka rufe su da duka sai ihu suke, babu wanda ke jiyo su. Hanyar fita kicin suka nufa, ƙofar ta rufe. Inna Talatu ta ce, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, ku yafe mana, mun tuba, idan laifi muka yi muku wallahi ba za mu ƙara ba. Rabi ta ce, wallahi Allah idan wani abu kuke so za mu yi. Wata dariya aka saka mai ban tsoro kannan wata murya mai amo mara daɗin ji ta fara magana. Ha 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 ha, ashe ku ƙananan 'yan iska ne. Wannan ai share fage ne, ba a yi komi ba, yanzu aka fara, mun fara koya muku hankali ne. Maza ku tashi ku bar kicin ɗin nan. Ai da gudu suka kwasa, ƙofar ta buɗe suka fita, gaba ɗaya ɗaki guda suka shige, babu wacce bata yi fitsari ba saboda tsoro. Ɓangaren Hajara kuwa daren farko suka ci uwar sabadan ita da Alhaji Ado. Hajiya Turai ko ita da Laure suka sheƙe ayarsu. Ɓangaren ciyaman kuwa sai ranar da aka ɗaura auren Alhaji Ado da Hajara ya dawo hayyacinsa. Wanka ya kannan ya shirya, bai zame ko ina ba sai gidansa. Gateman ya buɗe mai ya shiga, ko fakin bai ba ya afka cikin falo ba kowa. Ya shiga kiran Alhaji Ado da ƙarfi. Hajara ce ta ji kiran da ciyaman ke masa, suna caccakar juna, ta ce, baby, kamar fa ciyaman ne a falo yana ƙwalla mana kira. Sai da ya cafko breast ɗinta kannan ya ce, na ji sa, rabu da shi kawai, idan ya kai ɗan iska ya hauro saman nan. Suka ci gaba da sha'aninsu. Ciyaman kuwa sama ya hauro, don wallahi ya ko shi ko Alhaji Ado. Yana haurowa ya soma jin ihunsu, sai sambatu Alhaji Ado yake yi yana faɗin, kai Hajara, kin ji yadda kika ƙara daɗi kamar zuma, wayyo Allah daɗi zai kashe ni. Hajara kankana uwar ruwa, wayyo Allah daɗi. Da sauri ciyaman ya koma ƙasan kicin ya shiga ya ɗauko muciya ya hauro sama da sauri.